لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 28 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daidai da 26 ga watan 8 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Silsilata Amalul Qulubi, littafin da yake jero mana ibadu na zuciya. Sannan muna cikin ibada ta shida, shine arraja'u, muka ce shine fatan alkhairi, ga kanka fata. Kuma muna cikin babin da ya kulla mana bambanci tsakanin arraja'u wa tamanni, fata da buri. Shi wancan mu ce mun buri, in ga an ce buri to ba aiki, in ga an ce arraja'u shi kuma da aiki. Shine alfarqu bainar raja'i wa tamanni. Ina jin muna cikin sa ko za mu ɗora bayanan da malamai suke ta kawo mana akan bambancewa tsakanin arraja'u ko kuwa wa tamanni. Arraja'u aiki ya haɗu da aiki, at-tamanni babu aiki. Arraja'u ka je ka yi ainihin nemi gona misali, ka shuke ta, ka nome ta, ka yi ta zuwa kana kana baɗa taki, shikenan sai ka rinka ainihin fatan in Allah yadda zan samu buhu 100. An gane ko ana sa rai. Amma at-tamanni ba gonar ko kuwa ba aikin ba komai, amma kana zaune kullum kai ta burin a yanzu zan mallaki buhu 100 wannan shekarar. Shi ma nan aji kana da cewa za ka mallaki buhu 100, ka je kana da wata gona ne? A ba gona, ai sare nake za a bani. Kaga wannan tamanni kenan. Da Allah ana ganewa, shine nan malamai suke ta bambance mana. Tamanni haramun ne, shi ko raja'i ana buƙatar sa, dan shi wannan zaburan da yake akan wajen biyayya ga Allah ya kai ka zuwa gidan aljanna. Wa yaqulu al-Hasan, Hasan al-Basri yana faɗi rahimahullah, inna qauman, akwai wasu mutane, alhatuhum al-amani, da buri, burace burace ya shagaltar da su, hatta kharaju min ad-dunya, har suka fita daga duniya, wa ma lahum hasana, ba su da kyakkyawan aiki ko da saboda ba aiki sai buri. Allah da za mu shiga aljanna, Allah da kaza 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 kaza. Ka gani duniya buri kawai, kullun sai buri amma ba aiki. Da haka suka fita daga duniya ba lada ko ɗaya, kyakkyawan aiki ba ɗaya ba su da shi. Wa yaqulu ahaduhum, ɗayan su daga cikin manyan manyan malamai suna cewa, ko kuma ɗaya daga cikin kai masu wannan burin yana cewa, inni uhsinu zanna bi rabbi, kai ni ne wa Ubangiji na kyakkyawan zato, wa kazaba, ƙarya yake. Law ahsana zanna, da yayi wa Allah kyakkyawan zato, la ahsana la amala, kaji bambanci, da yayi kyakkyawan aiki. Amma kullum ka ringa cewa inda Allah kyakkyawan zato, kullum ne Allah kyakkyawan zato, inda ka ne Allah kyakkyawan zato da ka yi kyakkyawan aiki. Shine ka'ida. To kaga ana gaya ma bambanci tsakanin buri, arraja'u wa tamanni, buri da tamanni. Wa qad alima arbabul qulubi, mabuta zakata sun san anna duniya, ita duniya, mazar'atul akhirah, gona ce ta lahira. Duniya gona ce ta lahira malam. Wa anna alqalba, mabuta zakata bayan Allah na gari sun san zuciya kal ardi, kamar gona take, wala budda laha min bazarin, dole sai je ka zuba iri. Ka gani kamar misalin da nake muku, zuciya sun yadda kamar gona take, sai an je an tone, sai an je an zuba taki, sai an je an zuba iri. Wa kazalika la budda lil qalbi min ta'ati, su sun ashe dole zuciya sai an mata biyayya ga Allah, sai an yi biyayya ga Allah, dole ne. La budda lil qalbi min da'atin, dole zuciya sai an yi biyayya ga Allah. Wal ardu, ita kuma ƙasa fa, la budda laha min ta'ahudin, sai an bibiye ta da taki ko, sai an bibiye ta da kaftu ko, sai an bibiye ta da zuwa a cire ciyayi da suke cikin wannan gona ta ko. An gane yau da kana yawan zuwa, ba mamakin ka kwana biyu kuma ciyawa ta ƙara mamaye abin da kai. Kana bibiyar ta wajen biyayya ga Allah. Wa an yusqa bima ita'a wal ibada, zuciya sai ana shayar da ita da ruwan biyayya ga Allah da ibada. Wa kadhalika al-ardu, haka ƙasa ma tahtaju, haka ita ma take buƙatuwa, hatta tubbita zar'a ila siyanataha an al-ashiya'i, har a rinka bibiyar ƙasar. An gane, har sai abin da ka shuka ya fito. Bayan ya fito sai an ƙoƙarin kare abin da ka shuka an al-ashiya'i darra, daga abubuwa masu cutarwa, sai an ji ana feshi.
An gane noma na zamani yanzu da ake yi feshi, akwai ƙwarika, an gane, akwai ciyayi. In baka feshin nan, baka zuwa kana cirewa, baka feshi, ƙwarikan nan da waɗannan ciyayin sai su lalata abin da ka shuka. Fatara al-mudari'a, sai kaga al-mudari'a yantaqi dagala, shi wanda ya je shukar sai ya je yana ciccire waɗannan ciyayin. An gane, fayantazi'ahu, sai yana ciccire ciyayi min bayni zar'ihi, daga tsakankanin ciya wannan shukar da yayi. Wa yunqiha, sai yana tsarkake ta, yana ainihin tace ta min al-hasha'ish darra, daga ƙwarika masu cutarwa. Hasha'ish, ƙwarika masu cutarwa, shine zaka ci gaba kawai feshi zaka je kai, duk ƙwarikan su mutu, ciyayin ma duk su ƙone. Hatta la tastahlika giza'ut turba, har wannan shukar da kai ka tahallaka. Wa tuzi zar'ahu, har kada waɗannan ƙwarukan da ciyayin su cutar da shukar nan taka. To wa kazalika al-mu'minu, haka abin yake, haka mumini yake ba. Yunaqi qalbahu, yana tsarkake zuciyarsa min ayyi shubuhatin, daga dukkan wani abu na rikici na shubuha da zai afka min zuciya. Wa shahawatin, sai yana tsarkake zuciyarsa daga sha'awa. Ba kawai zaka bi zuciyarka sasakai ba malam, shi dan ya afka mata shubuha, ta afka mata sha'awa ta abubuwan sha'awar duniya, sha'awar mata ne, sha'awar rayuwar duniya ne, shubuha ce. Na ce shubuha irin wani abu da yake mai rikici a addini da za a soka ma, irin sa da jabbar su ne masu yada shubuha a cikin zuciya. Ina fata an gani duk maganganunsa kaga shubuha ce, dan waɗansu fasikai ɗin waɗanda suke ba sa bibiyar zuciyarsu, zuciyarsu ƙazama ce, kaga ya san ɗauka. An gane ko? To irin duk maganganun da ya faɗa misali ne ma, an gane ko wani ai ka ji su ko ka ɗan jijji su an ɗan faffada, to duk wannan maganganun da ya faɗa su ake cewa shubuha. In suka shiga zuciya sun lalace zuciya. To sai ka yi bibi zuciyarka, kana tsarkake zuciyarka daga irin waɗannan shubuhoyin, kana tsarkake zuciyarka kuma daga sha'awa ta duniya. Hatta la tufsida alaihi zuru da aka ji ba, har kada mai shukan nan da kai ta biyayya ga Allah cikin zuciyarka, to kada waccan sha'awar da shubuha din su lalata ma ita. Allati zara'aha, irin biyayyar Allah da ka shuka a cikin zuciyarka, to kada shubuha din can ko da mai da sha'awar can su lalata ma ita. Wasaqaha, sai kana shayar da zuciyarka bi ma'il ubudiyya, da ruwa na biyayya ga Allah. Ya ke shayar da zuciya? Ibada ga Allah. Ibadar zakatan nan da muke ta joro ma a cikin littafin nan, da wasu zama wanda ba joro ma ba, su za ka rinka aiwatarwa a cikin zuciyarka. Su ne mai, su ne ainihin wato ruwan nan da kake ba wa shukar zuciyarka. Wa qalla an yanfa imanun, zai wahala, kana ji malam, zai wahala, ya karanta ƙwarai imani yayi amfani a cikin zuciya ma akhubusul qalbi, tare da zuciyar ta kasance. Zai wahala, an gane, kama me, kamar yadda zai wahala la yamul bazaru, an gane, iri da kaje ka shuka fil ardin a ƙasa, zai wahala ya tashi, an gane, yayi girma idan fil ardin sabaha, idan ƙasar markar shuka ce, ƙasa ce wacce babu taki. Ƙasa kan ce wannan ƙasar akwai taki, akwai ƙasa ta gishiri, an gane, akwai ƙasa wacce take rubabbiya, in za ka shekarar 1000 kana shuka ba za ta girma ba, ba za ta fito ba, saboda ƙasar babu taki, ta mutu. Idan ƙasa ta mutu, manoman ne masana noma za su gaya masu wannan ƙasar ba za ta yi shuka ba ko kaɗan. An gane, akwai suna kallon ta suka wani ta ce za ta gaba taki, za ta yi shuka. In za ka shekara 1000 kana shuka ba za ta girma ba. To haka zuciyar da take da ƙazanta a ciki ba ta tsarkaka kuma, duk biyayyar da za ka yi ga Allah ba za ma a samu damar biyayyar ta shiga ba, biyayyar ma ba za a iya ba. Don haka sai an gyara zuciya malam. Sai sa wancan abubuwan da muke ta faɗi a wancan karatu da muka yi na jiya kenan, shi muke kiransa mufsidatul qulubi. Waɗannan abubuwan idan suka shiga zuciya sun lalata zuciya. Su ake ce mun fisa, su muke yi jiya, an gane, Alhamis kenan. Yau kuma yayi a amalul qulubi. Dan Allah ana ganewa, sai zuciya ta tsarkaka sannan wannan amalul qulubin za ta shiga. Da Allah ana gane, yasa ku damu da karatun da muke na jiya ma, yana da muhimmanci. Mufsidatul qulubi. Yanzu muna nan akan kibur, girman kai. Idan girman kai yana cikin zuciya, za a yi zuciya ta tsarkaka? Ba ta tsarkaka ba. Allah ka bare mu. Wayan bagi ya kamata to malam an yi qasa raja'ul abdi, a rinka ne, a rinka kiyasta irin fatan da bawa yake yi bi raja'i sahibin zar'i, kuma misalin da na baku kenan, da irin fatan da mai shuka yake yi a gonarsa, haka za ku rinka kiyasi.
An gane, duk mutumin da zai je ya samu gona lafiyayya da aka san mai taki ce, za ta karɓi shuka. An gane, to ya yake yi kuma? Mai ƙoƙari ne, ya yana da ilimi na zamani yanzu na shuka. An gane, yana da kuɗin da ya narka a wajen nan na nome ta. An gane, na mai ta feshi, duk wani shawara da aka bashi ya je, akwai maganin ƙwari ko akwai maganin mai ciyayi ko akwai kuma manoma da aka zo aka sa da kulawa, in ban ruwa za a yi da ban ruwan da shauransu. Irin wannan, to irin wannan aikin da ya yi, to duk burin da ya sa wa gonan nan tasa, to irin wannan za a yi kiyastawa da bawan Allah mumini. Ina fata an gane, iya kiyasin su ɗaya ne malam, ba bambanci. To kullu man dalaba ardan, ga misali na duk wanda ya samu gona ɗayyibatan, tsarkakakkiya tukun ya fara samu, mama na ɗayyiba wacce take za ta iya karɓar shuka da duk takin da za ka zuba. In gonar ba ɗayyiba ba ce, ba za ta iya noma ba, ba za a damu wajen ba ɓangare da noma ba, to duk takin da za ka zuba malam, ka tafi bako, ka je kan duwatsu ka ce za ka yi shuka, gurin duwatsu ne malam. Ina fata an gane, gurin ya mutu, gurin ya zama saura. An kiyaye da kyau ko? To in ya nemi ƙasa ɗayyiba, wa alqa fiha bazaran, sannan ya je ya zuba me, ya zuba iri jayyidan mai kyau, kuma irin shi kansa irin ai kala kala ne, ba kuma za ce ya ƙone rubabbe ne, akwai ɗan wuri, akwai mai kyau, akwai shekararru, shekararre da ya expire, ya je lalibi mai kyau ya zuba a wajen. Sun masaka ila ya halma'a, sannan ya rinka bata ruwa in zamanin ban ruwa ne, fi auqatil haja, a lokacin da yake buƙata, dan ba kurba za a auna ana ta ban ruwa ba. An gane, dole ya an gama a ce da safe ake buƙata, da yamma, ko su ɗaya ma a wuni, duk sai ka je ka yi ilimin wannan. Wata ahada bir ri'aya, ya rinka bibiyar wannan gonar da kulawa. Wa naqal arda, ya tsarkake wannan gona tasa, mina shauki, daga ƙayoyi, wal hashishi, da ciyayi, wa ma yufsidu zar'a, da duk abin da yake bata wannan ainihin wato shuka tasa. Sun majalasa, shi ba bayani make ma akan manomi, sai kuma ya zauna yantazuru fadlallah, yana sauraron falalar Allah, an yadda fa as-sawa'iqa wal afati, Allah ya ije masa wutu da kuma waɗansu ainihin buka ma da Allah zai yi aiko su lalata gona da ƙwaruka nan. Duk in ya ga dama, duk wannan ƙoƙari naka da yayi, sai ka hada da addu'a kuma, to Allah tsare mun gonan nan, tsare ta daga ƙwarukai, tsare ta daga annoba, tsare ta daga masifu. Duk ya koma ila an yatimma zar'u wa yablugha, har addu'a nan da yake kuma yana sauraron falalar Allah, yana to Allah kare mu, Allah tsare ta, an gane, daga shazaki, an gane shazaki ba, daga fari, daga musibu, daga bala'ai, shikenan har shukar nan ta kai yadda yake buƙata. To fantizara haza, wannan sauraron da yake yi bayan wannan ƙoƙari da yi, duk ba mun je Roma ba, da kuma addu'a nan da yake ta gabzawa ko wannan sauraro da yake yi ko, yusamma raja'an, shi ake ce mata raja'u. Wanda ka gane bambanci, shi muke ce mata da Hausa sai mu ce fata,
Kwaɗayi.
Kwaɗayi, fata, kwaɗayi ne ma ai ba a so malam, ka ce dai fata. Fa in bazara, idan ko shuka yayi, fi ardin, a ƙasa, sabihatin, an gane ko, wanda take ta lalace, sabihatin ta gishiri, an gane, ƙasar gishiri malam, saura, salabatin, kan duwatsu, ba a yi shuka kan salaba, ƙasa mai tsauri. Su kansu manoman sun gaya ma, ɗauko su ake a zo su duba gonar, sai a wannan gonar za ta yi shuka. An gane, gaba ba zuwa ake kawai kai tsaye dan an baka gona ba ka ce bari ka je ka fara shuka. An gane, dole ne baka aron gona, fara kirawo masana da su duba ma ita, tana da tsauri, waje ne mai tsauri mai duwatsu, baya ɗauka duk kamtin da zaka bai shuka ba za ta tsaya ba. Fa hadha ahmaku, to wannan wawa ne wanda kawai ya neme je ya samu ƙasa ta gishiri, ya samu ƙasa rubabbiya, ina fata an gane, mai tsauri, ya je ya zuba shuka, wahala zai sha mala, don komai mai ta ba zai iya ba, saboda tana da tsauri, tana da ƙarfi. Wannan ana kiransa wawa. Wa in bazara, idan ya je ya yi shuka, fi ardin tayyibatin, a ƙasa tsarkakakkiya, walakin sai dai la yasluha bil ma, la yasluha al ma'u, ƙasar tana da kyau amma fa ruwa kuma baya shigar ta, kala kala ce ƙasar, duk da kyanta kuma tana karɓar ruwa. Shi ma ya gaje gata mai masana ba ta karɓar ruwa. An gane da kyau ko? Ruwa mai yayi bamban ruwa a sama kawai kaga ba zai ƙasa ba. Wa qala, kuma sai ya ce an taziril matara, wa yana sararin ruwa daga sama. To fantizaru hadha, kaga sauraron wannan mutumin da yake yi, tamannin, shi muke ce tamanni a nan, sai mu ce maburi.
Kaji ba za a ce man rajayi ba, domin ya san wajen ba zai karɓi ruwa ba, amma wai kullum zai ta zuba ruwa, ko kuma ya ce a ba kome, sai nan da ruwa ya zo, sai nan da Allah ya saukar da ruwa, kuma noman rani yake. Kaga ainihin wajen ma ya zama tamannin walaysa raja'an. Malai ya ce nan ba za mu ce man raja'i ba idan da tana karɓar ruwan ne. Ina fata ana ganewa da kyau ko? Sannan ƙasa ce mai kyau, tana karɓar ruwa, kuma ya zuba mata ruwan, an gane, ya yi ya ƙoƙarinsa, to sai mu ce man raja'i. Amma shi ya san ba ta karɓar ruwa, a'a, to ai ba kuma in ruwan sama ya zo ina samu wani abu a wajen, kafin ruwan sama ya zo ya kaga abin da ya zuba a ƙasa ma ya lalace. Fasamur raja'i, kullum sunan kalmar raja'u shi muke ce ma fata, ya suduku yana tabbata ne alantizari mahbubin, akan sauraron masoyi, tamahadat asbabuhu, amma fa da sababai da ya yi musu shimfiɗa, da ya zamo yana da shimfiɗa na sababai addakhila da suka shiga tahta ikhtiyar al-abdi, ƙarƙashin zaɓin bawa, wa iradatihi, da nufinsa, wa lam yabqa, babu wani abu da ya shaura, illa ma laysa fi ikhtiyarin wa iradati al-abdi, babu wani abu da ya shaura cikin abin da yake zabi da ƙaunar bawa. To nan shi ake cewa rajayi, yayi sababai, yayi duk wani asbabu da yake sa ran ya samu. Na fata an gane. To kuma babu abin da ya shaura illa ya yi sauraro daga wajen Ubangiji. Bayan shi nan yayi shimfiɗa, to wannan shi ake cewa rajayi. Na fata ana gane da kyau ko? To wa haka zalla insanul mu'minu, haka bawan Allah mumini yake, ya bazulu min qati, yana zage dantse wajen biyayya ga Allah, wal ibadati, da ibadu, wa yantaziru, sannan kuma sai ya saurari fadalallahi, falalar Ubangiji, an yi sabbitahu, da ya tabbatar da shi akan wannan biyayya ga Allah din. Aikin da ya yi na biyayya ga Allah din ya tabbatar mai, ya karɓa, ya bashi lada akai. Wa Allah ya zillahu, ya rinka fata Allah kada ya tuntubar da shi, kada ya zarar da shi ya daina biyayya ga Allah. Wala yuzigahu, yayi ta roƙon Allah kada ya batar da shi, kada ya kautar da shi daga biyayyancin da yake wa Allah hatta mamati, har ya mutu. Wa Allah yudillahu, yayi ta roƙon Allah, Allah kada ya batar da shi hatta yalqahu, har sai ya gamu da Ubangiji, wa huwa radin anhu, yana mai yadda da shi. Haka za ka samu suke, haka za ga annabi yake, duk da biyayyar da suke wa Allah, duk da biyayyar da annabin Allah yake yi, za ka kullum kuma cikin roƙon Allah suke, Allah ka tabbatar da mu akan biyayya gare ka. An ga ya muqallibal qulub, ko kuma kai ke cewa ba, thabbit qalbi ala dinika, thabbit qalbi ala ta'atika, tare da biyayya ga Allah da suke kuma. An gane, amma ba biyayya ga Allah da kuma ka rinka cewa Allah ya tabbatar da kai akan biyayya ga Allah, alhali ba ka yi, kai nan za tabbatar da kai. Dan Allah ana ganewa? Wannan shi ake cewa, an gane, arrajau. Wa qad zamma Allahu ashab al-amani, Allah ya aibata masu ma'abota buri, su ne wanda babu aiki, min al-umami sabiqa, daga al'ummatan da suka gabata. Fa qala ta'ala, Allah ya ce, fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai mabannata mutanen banza ya suka mai bayan su. In an ce khalafun amma fataha, in an ba fataha shi kalmar khalafun, to mutanen kirki kenan. Ka kiyaye dan gaba, idan kai wa wannan lamun dauri ka ce khalfun, da Allah ana ganewa mutanen banza kenan. Shine bambanci kan larabci inda yake da faɗi, wasali kawai sai ya canza ma'ana. In ka ce hala hala khalafun, an gane mutanen kirki kenan. An gane khalfun shine a nan wajen mutanen banza kenan.
Bambancin akan lamun.
Akan lami ne malam. Sai mutanen banza suka maye bayan mutanen kirki, warisul kitaba, suka gaji littafi din, su ne su attaura da Linjila, ya akhuduna arada hadha al-adana, amma sai zamo kawai karɓa suke, an gane, da ɗan tumuni kaskantacce na gidan duniya. An gane, suka yi amfani da littattafan Alkur'ani, littattafan addinin Allah, amma burinsu duniya, suna karɓar mata'in duniya kaskantacce. Waya ƙuluna, suna cewa sayughfaru lana, za a gafarta mana. Kaga su karanta Alkur'anin ba, ba sa aiwatar da abin da yake cikin Attaura da Linjila. Yahudawa Allah yake ba mu labari, ina fata an gane. Amma kuma suna me? Suna karɓar ɗan mata'i da addinin, suna ci da addinin, kuma suna cewa da sannan Allah zai mana gafara. Kaga ba aiki, ba biyayya ga Allah, sai ta manni. Wala kafiru, kafirin nan, sahibul janna, wanda yake da gonan nan. Nan aljanna tana da ma'ana guda biyu.
An gane, tana zuwa da ma'anar aljanna ne da muka sani, tunda aljanna ma gona ce, tana zuwa da ma'anar gona dai da ka sani, irin gona ta gidan duniya. A to ai gona kaga akwai kayayyaki na amfani da jin daɗi a ciki ko? To shine ake siffata ainihin aljanna ɗin ko kuma gonar da aljanna. Kala cewa yi wa ma azunnu sa'ata qa'imatan, ka gani? Cewa ba na sa ran alkiyama za ta tashi. Wala in rudittu, kai idan aka bai da ni ma ila rabbi, zuwa Ubangiji na, la ajidanna khairan min munqalaban, sai na samu fiyayyen abin da an gane ya fi wannan gonar ma, ko fiyayyen makoma a wajen Ubangiji. Kaga ba aiki kawai, kafiri ba aiki haka ya ringa wannan burin, ina fata mun gane. Wa anna lahu alkhaira, wa anna lahu alkhairu inda rabbih, ta ina zai samu alkhairi a wajen ubangijinsa? Wa laysa lahu shay'un min al'amali salih, tare da cewa ba shi da aiki na gari misqala zarra, wa huwa sahibu amani kadhiba. Wannan shi ake cewa ma'abocin buri na ƙarya. Duk mutumin da ake kiransa ma'abocin buri na ƙarya shine wanda ba biyayya ga Allah, ba aiki na gari. Amma duk wanda yake aiki na gari sai kuma ya rinka sa ran shiga aljanna, wannan shine yake kan daidai. Dan Allah muna ganewa. Fa alaina la hadara min al-amani ala kadhiba, ya ce wajibi ne mu kiyayi burace burace na ƙarya malam. Wala na'mal, wajibi ne mu ringa yin aiki bi jiddin wa ijtihadin, da zage dantse da ƙoƙari, ma muwafaqati sunna, tare kuma da dacewa da sunnar annabi. Aikin duk da zaka yi, kai fafutuka ya ringa dacewa da koyarwar annabi. Duk wanda ya ibada ba a bisa koyarwar annabi ba, ba a bisa sunnar annabi ba, ba da ibada. Dole ne sai an haɗa abubuwa guda biyu, mu zage dantse da biyayya ga Allah tare da me biyayya nan da Allah da muke yi ta yi daidai da koyarwar Allah, ta yi daidai da koyarwar da annabi ya koya mana, shikenan. Summa narju Allah, summa narju Allah ba da zalika. Bayan mun zage dantse muna biyayya ga Allah bisa koyarwar annabi, to sai mu rinka sa rai a wajen Ubangiji an yarzuqana, da ya azurta mu, min khairihi, daga alkhairinsa, wa fadlihi, da falalarsa, fi dunya wal akhirah, duniya da lahira. To wannan shi ake cewa alheri. Yanzu ba wanda a cikin mu bai gane bambanci tsakanin raja'u da at-tamanni ba. Kamar yadda a Hausance sai mu ce ainihin fata da buri. Da mun ce buri shine irin abin da ba a buƙata. Da an ce fata shine bayan ka yi biyayya Allah ya karɓa fatan alkhairi a wajen Ubangiji. Bayan ka zage dantse komai abin da kake buƙata ma, komai ne na alkhairi a gidan duniya da kake buƙatar sa, sai ka zage dantse ka neme shi. To in ka zage dantse kana neman sa, sai kuma ka rinka sauraro daga falalar Allah ya zaka samu wannan abu. Hanyoyi ne ka shimfiɗa, kamfani ne ka zo ka yi shi, an gane, aka kashe kuɗi wajen kamfanin, to ka rinka sa rai za ya haifar da alkhairi. Tunda kai ba ka kashe kuɗi wajen kafa injiniyo, inji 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 injinoni da ka kafa da injiniyoyi da kaje ka lalubo ƙwararru, ko ba haka ba ne? Aka zo da ma'aikata ƙwararru da ka samu, sannan aka zo kuma aka fara yin aikin, sai ka sa rai daga za a zo za a yi ko ba haka ba ne? Kuma sai ga an samu arziki gashi nan. An gane, duk wanda suke wannan bayanin za a ga suna yin arziki ai. Allah ka dace da mu. Ba zama za ka yi ba kawai kana shafe, an gane. To wannan shine wanda aka haramta mana ko da a rayuwar duniya, ballantana a ɓangaren lahira. Dan Allah ana ganewa, shine mafi yawan yanzu samarinmu, mutanenmu, abin da suka rasa Tuna sawabiqil fadli, sawabiqi fadlillahi ala al-abd, fa yatazakkaru al-abd, bawa ya rinka tintintini, ya rinka tunawa, wa yastahdiru, ya rinka halartowa, anna Allah fa manna alaihi, ba Allah fa ne yayi baiwa bi fadaila, da wasu falaloli, sabiqatin, tun talatani. In ya tuna irin falalar da Allah ya ma tun ma halatta ka yayi, da kuma irin baiwar da ya rinka kwararwa zuwa gare ka haka girma haka taso, duk ba cikin falalar Allah take ba. To in kana tuna irin wannan falalar, inda ma khalaqahu, tun lokacin da ya halicce ka, wa wahabahu, da baiwar da ya ma ta as-sam'a wal basara, ya ma baiwar ji, ya ma baiwar gani, wa hayya alahul arda lis-sukna, sannan gashi ya lamunce mana ƙasar nan da muke zaune a kanta, duk ba falala bace. Wa anzala lahu al-kutuba, ya sauka mana da littattafai, alqur'ani ga littattafai nan na hadisan annabi. Wa arsala ar-rusula, ya aiko mana annabawa, duk wannan falala ce ga bawa malam. Wa hayya'ahu, sannan ya ma kimtsi, ya ma shiri lidukhul hadha ad-din al-azim, yadda zaka shiga wannan addini mai girma, domin haka taso kai ma babanka malami, ko ka taso babanka mumini, ai yayi ma shiri. Inda da ka taso babanka kafiri, ai ba shiri ba ke zai dan ba me a kiristanci za su dora ka. Duk wannan baka gano falala bace tun talata da yayi ma ita zaka sa ka ce a'a, to wanda ya mun irin wannan baiwa yanzu dan na zage dantse na tashi na nemi baiwarsa sai in rasa ta. Falalar da zaka nema nan gaba, duk wata falala ina baka labari zaka samu a wajen Allah, amma me zai sa ka zabura dan neman wannan falalar? Kai tunanin ba wata falala da za ta gagare ka, za ta gagari samunta a wajenka, a wajen Ubangiji subhanahu wataala, in ka tuna irin falalar da ya ma a baya. Ita ce da rayuwa. Ka tuna babu kai da aka samar da kai, ko ba haka ba ne? Ya lamunce ma ji da gani, ka taso a garin musulunci, ka taso a gari a babanka ma malami, yanzu haka unguwarku malamai ga sanin da hanyoyi, tun da ka taso aka saka islamiyya malam dinga su. Yanzu na gaya mun ya ce tun da ya ce a garin su wallahi babu islamiyya musu kala zarra, sai yasa cikakken fatiha bai iya ba. Ya ce tun da suka taso, kai ko tun da muka taso muna yara mu malam ga islamiyoyi nan, wannan ba wata baiwa ba ce za ka ce kai a yanzu ma na ƙara zage da zai kenan zan zama malami, ko ba haka ba ne ko? Eh, zan san addini, zan yi komai, dan ya yi ma tahayya, shine hayya, ya kintse ka, ya tanade ka. Irin wannan falala malam, wannan kaɗan ma ya kawo ma, in kana hararo su irin falalar da ya ma a baya, to za ta zaburar da kai ka ƙara zage dantse wajen neman falalar Allah nan gaba. An gane shi ne kuma an ce da neman falalar Allah sai an zage dantse an yi aiki, ba buri ba. Ko to in ka tana irin wannan falalar ka ce to wace falala ce ba zan samu a wajen ba. Ka ji amili na farko kenan da zai zaburar da kai wajen fata, wajen tabbatar da burinka. Ce wani Ubangiji da ya mun ido, ya mun hankali yanzu, an gane gashi ya mun kunne, an gane gashi ya taso da ni wayayye, dan binni, dan menene, dan menene zan nema yake ne ka bazama. Sai ga mutum ya bazama wajen nema, sai kuma ka samu. Amili na biyu, zikir wadillah. In ka tana alƙawarin da Allah ya yi min jazili sawabihi, da ya ce zai ba da gwaggwaban lada, wa azimi karamihi, idan ka tuna girman karamcin Allah, wa judihi, da falalarsa, wannan ma za ta zabarar da kai ka zage dantse wajen biyayya ga Allah, kaga ya ka samu wannan ladan da ya ma alƙawari. Wa zalika biduni an yakuna al'abdu mustahiqqan li hadha ath-thawab al-jazil. Wa zalika, wannan fa alƙawari da Allah ya yi ba tare fa da shi kansa bawa ya cancanci wannan ladan ba. Dan Allah ya ga dama ce ba zai baka ba, ya za ka yi? In Allah ya ce dole kai man kaza, ba shi halicce ka ba, ba ubangijin ka ba ne? Kamar bawa ne yanzu da ka je ka siyo, sai ka ce dole kai mun kaza, dole ne ka bashi wani kuɗi? Amma kuma duk da haka sai Allah ya ce in kai mun kaza zan baka lada. To in ka tuna cewa to fa ga irin ladan da Allah ya ce zai bawa wanda ya yi kaza, tare da cewa fa ba lalle ba ne ka cancanci wannan ladan. To fa inna Allah, idan ka tuna Ubangiji, yukafi'ul abda, yana sakawa bawa bi akasara mimma yastahiqu, da mafi yawan abin da ya cancanci aimar. Domin in kai tsaye kai nazari, duk ibada da zaka wa Allah ya kaga baka cancanci ga aljanna ba. Domin sai kaga ibadar taka cike take da me? Cike take da ainihin wato takaitacciyar bauta, cike take da kurakurai, cike take da yin ta yadda ya kamata, irin yadda ya kamata ita ba a yi. An gane? Cike take wataƙila ma da jahilci da wauta a cikinta. Sai ka ga in ka je kamar yadda mai hikama yake gaya mana ne, Idan ka nema a baka lada, to fa sai an tuhume ka, shin kayi aikin yadda ya kamata? In har za a binciki aikin ka irin yadda aka ce kai, sai ka ga baka cancanci shiga aljanna ba. Amma kuma idan ka raro cewa Ubangiji kuma yana ba da lada, lada yake bayarwa fiye da yadda ya cancanci ma aikinka. Waya habu, Allah yana kyauta, waya nahabu, Allah yana ba da wannan ladan. Ruguma ko ka ce ragama ko ruguma ƙillata ibadatul abdi, an gane, tare da ƙarancin mai, tare da ƙarancin bautan nan ta bawa, wa da'atihi, da biyayyan nan. To fa mata ma tazakkara al-abdu hadha, duk lokacin da bawa ya tuna hakan, tabi'a fi sawabillah, sai kaga yana kwaɗayi a wajen ladan Allah, wa karamihi, da karamcin Allah, waraja, sai kaga yana sa ran an yakuna mimman yumnahu hadha al-karam wa thawab, sai ya rinka sa ran yana daga cikin wanda za a yi mar baiwa na wannan karamcin da ladan tunda yana aikin. Duk da ƙarƙashin aikin naka, to in ka tuna cewa fa Ubangiji ne ya alƙawarin duk wanda ya yi sallah, duk wanda ya yi zakka, duk wanda ya man kaza, zan ba shi lada. To idan ka tuna ibadan nan da kake kai dai ka san kana yin ta ya kamar wace dan bata kai ba ma. Amma kuma in ka tuna baiwa Allah din, ka tuna karamcin Allah din, sai ka ƙara zage dantse wajen biyayya ga Allah. Wannan shine amili na biyu da zai zaburar da kai, ma'ana sababi na biyu, an gane, da zai zaburar da kai wajen cimma burinka, cimma fatanka. Na uku, tazakkur ni'mallahi fil hali, idan ka rinka tintintinin ni'imomin Allah a yanzu ɗin nan, a halin da kake ciki a yanzu, in kana tuna irin ni'imomin Allah da kake ciki, wa annahu ma zala yun'amu alaihi, idan ka rinka tunawa cewa har yanzu ba, har yanzu, an gane, Ubangiji ba ni'imomin Allah ba bai gushe ba, Allah yana kwarara wa bayinsa ni'imomi bi anwa'in ni'am wal atabi, da nau'o'i na ni'imomi da tausayi da jin kai na Allah, fi dini wa duniya, a addininka da duniyarka. Har yanzu muna kwasar wannan ni'imar Allah din. Wa fi abadanina, har yanzu muna cikin mu, har yanzu Allah ya mana ni'ima cikin jikinmu, wa asma'ina, da kunnuwanmu da jinmu, wa abasarina, da idanunanmu, wa yarzuquna al-amwala, ka tuna mana har yanzu Allah yana azurta mu da dukiyoyi, wala da yayaye, dan yanzu aka je ma amma haihuwa, wa zawjati, yanzu aka wani jiya ma ya tare da wata mace, inda Allah yake azurta mu da yayaye, ya azurta mu da mataye. Fa inna hadhihi an-ni'ama al-haliyya, wannan ni'imomi ta yanzu da muke kwakwasa su, muke samun su, allati yarzuquha Allah, wanda Allah yake azurta ta lil insanin, ga mutum, ta husu, ita kanta wannan ni'imar ta yanzu da muke samu za ta iya zaburar da bawa ala raja'ihi, ya rinka fatan alkhairi ga Ubangiji, war ragabata fihi, da ƙauna da kwaɗayin rahamar Ubangiji da kwaɗayin fatar Ubangiji. Ni'imar da muke kwakwasa yanzu kullum kullum, arzikin Allah ba ainihin ƙaruwa yake a kanmu. Don yanzu a yanzu ma kafin ka tawo ka ci arzikin Allah, yanzu ma muna tashi za mu je mu ci arzikin Allah, a yanzu haka cikin arzikin Allah muke. Wannan yana ƙara zaburar da mu mu ƙara me, mu ƙara yin fatan alkhairi tsakaninmu da Ubangiji. Sababi na huɗu, zikir sa'atar rahmatullahi ta'ala, tuna girman rahmar Allah, wadatar rahmar Allah. In muka tuna rahmar Allah fa tana da faɗi, to ita kanta za ta taimaka mana mu rinka ƙaunar rahmar Allah a wajen Ubangiji ta hanyar mu zage dantse wajen neman abin da duk muke so muke nema a wajen Allah na duniya ko na lahira. Wannan rahmatu, idan mun ka tuna rahmar Ubangiji, sabaqat ghadabahu, ba haka Allah ba mu labari ba, ta rinjayi fushinsa, haka Allah ya ce mana. In muka tuna shi Allah kafin ya fushi sai ya yi rahama, rahamarsa ta rinjayi fushinsa. Ma'ana wani abin da ake nufi, sai rahama Allah ya ta lodu ta lulluɓu a kanka kafin Allah ya fushi da mu. Kafin Allah ya fushi da kai ya yi ma rahama. Ina fata an gane, kafin ya fushi da kai ya tausaya maka, kafin ya fushi da kai ya yarda da kai. Kaga muka tuna wannan, wa annahu huwa ar-rahmanur rahim. Idan muka tuna Ubangiji ya ce shine mai yawan rahama, shine mai yawan jinkai, al-ganiyul karim. Idan muka tuna ba shine mai cikakken mawadaci, shine cikakken mai alheri, mai karamci, ar-ra'ufu bi ibadihi. Idan muka tuna ba Ubangiji shine mai jin kai ga bayansa, al-mu'minina, amma fa mu'minai. Walidhalika, idan muka tuna haka, to fa inna tahqiqar raja'i, haqiqa tabbatar da ƙaunar rahamar Ubangiji ko kuma raja'i ɗin nan, to ya kuma ala ma'rifati asma'illahi wa sifatihi, ashe yana tsayawa akan masan sunayen Allah, masan sifofin Allah. Saboda haka jama'a, sunayen Allah, sanin sunayen Allah zai taimaka mana ya ƙara zaburar da mu akan abin da muke nema a wajen Ubangiji.
Duk mutumin da ya san sunayen Allah, ya san siffofin Allah, saboda haka tauhidul asma'i was sifati wajibi ne a yi shi. Za mu samu lokaci mu sa littafi a kansa shi ma. Tunda akasari mun yi tauhidi. Littafan da muka yi na tauhidi za mu iya cewa tauhidul uluhiyya ne da rububiyya, amma ba mu taɓa ware wani littafi kawai mun yi tauhidul asma'i was sifati. Ma'ana duk mutumin da ya zauna ya fahimci sunayen Ubangiji da siffofin Allah, malam za su samar rajayi. Ka san me ma'ana Ar-Rahmanu take nufi, da Ar-Rahimu, da Al-Ganiyu, da Al-Karimu, sunayen da idan fara jero ma, Al-Ganiyu, Al-Karimu, waɗannan ya za a yi kaɗai biya su daga rama Allah? Kai da ka san Ubangiji Ganiyu ne, Karimu ne, Rahmanu ne, Rahimu ne. Sanin waɗannan sunayen da sifofin Allah, malam, suna ƙara tabbatar mana da abin da muke buri. Da zarar ka fara burin wani abu, in ka tana cewa kai Allah ne ba alkarimu, shi dan shine mai karamci mai ba da wannan abu, shine alganiyu, shine arrahmanu, shine arrahimu, shine fashakuru, shine gafuru, sai kana neman gafara Allah, sai ka zage dantse wajen neman abin da kake yi saboda sanin waɗannan sunayen. Wa sihhatu raja'il abdi lahu, ya ce kaga ingancin fatan bawa ga Allah alamatun, malam, alama ce, malam, tana da alama, malam, lahu alamatu, malam ya ce tana da alama a ce wane yana da ingantaccen wato fata tsakaninsa da Allah, ya ce yana da alama. Su'ila Ahmad bin Asim, an tambayi Ahmad bin Asim rahimahullah, ma alamatar raja'i fil abdi, me alamar wane akwai alamar wannan ibadar ta raja'i a tare da shi, akwai wannan ibada ta zuci da muke kiranta raja'i, me alama in mun kalli bawa yana da ita? Ƙala sai ya ce an ya kuna bawan nan muga ya kasance idza a haɗa bihil ihsanu, idan kyautatawar Ubangiji ta kewaye shi, ulhima shukuru, to za mu ga an kimsa ma godiya ga Allah. Idan kyautatawar Ubangiji ta kewaye bawan, za mu ga kullum a cikin godiya ga Allah take. Ka san kuma ita kuma shukuru, ka san ma'anar shukuru, to za mu ga yana biyayya ga Allah. Dan ita shukuru ba ta yiwuwa sai da gaba. Mana da Allah na gane karatu nan da kyau. Yanzu dukkan mu gaba ɗayan mu nan ihsan ai ya kewaye mu, kyautatawar Allah ya ta kewaye mu ko? To me alama mun gode wa Allah mu kuma? To sai a ga muna biyayya ga Allah. Dan wa qalilun min ibadiyash shakur, Allah ce i'malu ala Dauda shukran, kaji ko? Ku yi aiki, aikin nan shine yake nuna mai shukuran, godiya ga Allah. Sai Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash, shi suka ce da bambanci tsakanin alhamdu wa shukuru. Ita shukuru duk inda zaka shukuru to a aiki ake yin ta, da aiki zaka yi ta. Allah ya yi mana baiwa, ya kyautata mana, ta ina za mu gode masa? Shine ta biyayya ga Allah. To sai yasa alamar wane akwai alamar siffar nan ta rajayi a kansa, muga irin kyautatawar da Allah yake masa, irin kyautatawar in wani ne ma ya kyautata, muga ka gode mar, kai ma godiyar a aikace, shine ulhima shukuru, za a yi ma ilhamar godiya ga Allah. Shine za mu ga aikace duk biyayyen nan yanzu da muke wa Allah, ina fata an gane, to a aikace ne. Ina wani kyakkyawan misalin, an gane da kyau ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya tsaya yana biyayya ga Allah da daddare da qiyamul layli, an gane ko, sai da kafarsa ta kukumbura saboda dadewa a tsaye. Sai da Aisha ta ce ya Rasulullah, yanzu baka son tausaya kanka ba? Allah fa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika. Sai ya ce afala akuna abdan, me ya ce? Shakura. Kuna ganewa? Ashe duk wannan ibada da yake yi shukuru ne malam. Yanzu kun gane karatun, an kiyaye da kyau ko? Alamar wani akwai raja'i a tare da shi, to muga irin kyautar da Allah ya mana, irin ihsanin da Allah ya yi wa wannan bawan, to za a kimsa mu godiya ga Allah. Rajiyan, za mu ga yana mai ƙauna litamamin ni'imati min Allah ta'ala alaihi, Allah ya cika ma wannan ni'imar da Allah ya yi mar fi duniya, a duniya, wa tamamu afawihi anhu, za mu ga yana ƙaunar Allah ya cika mar afuwar Ubangiji fil akhirati, a lahira. Ta wace hanya? Ba Allah ya ce la in shakartum wala azidannakum? To in dai za ka yi wa Allah godiya, to Allah zai ƙara sama ni'imar da ya ma, zai cika ma wannan ni'imar da ya ma, ni'imar nan ta duniya da ta lahira. Ta duniya Allah zai ƙara ma duk wata ni'ima da ya ma, zai tabbatar ma da ita. Lahira Allah zai ma afuwa ga shiga aljanna. Ta wace hanya?